Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Da kuma zaki bani dama. Da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki nake so ki bani.
Yana shaye-shaye har giya ma yake sha.
Allah yana son bayinsa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa.
Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci azalimi.
Kallon kallo ake a gane na kallo, kaji fa makallaci mai kallo. Zanen hali, zanen hali.
Da na ji na fara biya karatun ki na hari littafi. Da ɗaya har goma na bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Kiriki mai sanki tun da ya zaɓe ki, ya zan yi in bar ki kin yi kamance da ni. Rai zuciyata riƙe.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Amart Entertainment su ne suke gabatar muku da wannan shiri.
Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce.
Amma kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku a hannun Allah yake.
Ka tsaya mana, ina maka magana Abdallah.
Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama bincike.
Zargi na kake ma kenan ko? Ai na ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar. Ai na ka jaji bota.
Ba za ki kalle ta kai tsaye kawai ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Babu sassauci, babu yafiya idan har ka saki na kama ka da laifinka da nake zargin ka da shi. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata.
Me yasa kika amfani da wannan kalmomin a matsayin hanyar da za ki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi.
Babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Za ka samu sukun da aka sauke duk wannan hakin da yake kanka.
Ba zan yi sassauci akan duk mutumin da ya hana ni in ƙarasa rayuwa da dariya ba.
Zanen hali, ba da umarni Sheikh Isa Alolo.
Zan iya jure duk abubuwan da za ki faɗa min, amma dan Allah ki saurari abin da zan gaya miki.
Ni fa ba zan saurare ka ba fa.
Ana biki a gidan kawo Musa. Ai ya kamata a ce kin je.
In je gidan Musa. In je gidan Musa.
Sanin cewa sun fi kusan na ga ya fi dace kai ne zaka dinga gaya umma abin da ya dace akan wannan abu ta yi. Kai ne zaka dinga nuna mata hakan bai dace ba, domin idan aka ci gaba da wannan tafiyar fa, in suka shirya kai ne fa a baya fa.
Ra'ayi riga ne, ra'ayi riga ne, ra'ayinki mai kyau ne, gashi kin sauya, ra'ayinka mummuna ne, gashi ka jajirce. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Shawarar banza mu bar ɗauka, banza ta sanya
Mahallaka. Ra'ayi riga ne, ra'ayi riga ne, ra'ayin mai kyau ne, gashi kin sauya, ra'ayin ka mummuna ne, gashi ka jajirce.
Yawwa ya Ahmad, in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Yanzu a ce na auri wani ba kai ba, shin ya zaka ji dan Allah? Kaga, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, dakata. Wallahi Allah kawai wasa nake. Ni wallahi maganan ma ya zo min ne na furta shi kawai, amma wallahi ba a cikin raina yake ba. Kai haƙuri, ba zan sake ba.
Hanan, yanzu kin san irin son da nake miki a cikin zuciyata?
Hajiya, barka da asuba.
Barka dai, kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Na gama karin kumallo ne na ce to bari in zo in gaya miki don ki je ki karya.
Na ƙoshi.
Kin ƙoshi kuma? Hajiya, baki ci komai da sassafen nan ki ce kin ƙoshi? Hmm?
Na ce miki na ƙoshi. Ko dole ne sai na ci abincin? Na ƙoshi.
An gode, Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Ba ba komai wallahi.
In kin je ki gaida babar taki, ki ce mata ni ma in na samu dama zan zo irin wannan hidima haka gora ruku-ruku ba kya gajiya saboda Allah.
To shikenan.
To Allah da ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Amin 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 amin.
Ai har ina da raina ba mutuwa ne ba, in Allah da sai na aura ma Ahmad ke. Ba abin da zai hana in aura ma Ahmad ke. Yarinya albarka tun baki shigo ba.
Salamu alaikum.
Ahmad,
Umma.
lafiya ka dawo?
Wallahi na ɗan yi mantuwa ne, shine nake so in zo in ɗauka.
To wa ka bari a garejin?
Zan yi sauri yanzu in koma.
Yaka, kana gani na da bakuwa ba za ku gaisa ba?
Sannu dai.
Kai, ya gaisuwa haka kamar kana kan wuta, ba za ka tsaya ka gaishe ta a nitsa ba. Haba Ahmad.
Ke, bari in gaya miki. Wallahi duk irin munafurcin da yake tafe da ke baki saki zo ki kulla mun munafurci a gidan nan ba. Daga yau sai yau kar ki ƙara zuwa gidan nan, bari in gaya miki.
Kai, dakata Ahmad, Ahmad, ya kana. Ka fi son waɗanda ba sa son ka, eh? To har in dai ba ka son wannan yarinya, to wallahi tallahi ba ni ba kai. Kuma yarinyar da take ƙaunata tun bata shigo gidan nan ba ta nemi wa'aloli, sai waɗanda suke tozarta mu su kake ƙauna. To a hir in gaya maka ka so ta. Ban ji kawo ansa ba.
To umma.
Ha? Ka dinga son wanda ba sa son ka dan baka da zuciya?
Kuma ki haƙuri.
Babu komai. Ai har ina raye sai kin aure Ahmad. Ki kwantar da hankalinki, babu komai.
Ai haƙuri, barin koma.
To babu komai, ki gaida babar taki, ki gaishe ta.
Na wuce. Za ta sai an jima.
To sai an jima, in na samu dama zan bullo. Kai jama'a, Ahmad, wani irin zuciya gare ka ne wannan irin zuciya ta banza ta wofi, inda ake ya fice ka a nan kake amanne. To wallahi tallahi in dai ina da raina sai ka auri wannan yarinya. Kuma na ji na gani ni da kai na ga wanda ya haifi wani.
Alai Bala, ka iso?
Malam Musa, ai dama ni kai nake jira.
Ina gajiya. Eh,
Wai wannan wani irin gyara ake ne dan Allah dan Annabi?
ina zuwa tukuna. Ah, Sada, in ga wannan, je ka warware shi.
A ce mota ta ki ta ki cinye gyara an ki ayi sa yanda ya kamata. Kullun ni kenan a cikin matsala akan wannan motar.
Ina zuwa Alhaji Bala, da Allah dan yi haƙuri. Ah, Munzali, Me kai wa motar nan yanzu?
To har yanzu da giya motsi ne da brain box shine matsalan da, amma kuma bayan shi ban gano.
To. Alai Bala.
Malam Musa.
Zan gaya maka maganar gaskiya akan wannan mota.
Ina jin ka.
Motar nan akwai abubuwan da take buƙata wanda idan aka sa mata an riga an wuce wajen. Kaga tana buƙatar a canja gearbox saboda ƙaran da giyar yake yi shi yake kashe synchronizers ɗin a cikin gearbox. Sannan abu na biyu, brain box ɗinta duk damuwar wutan nan da muka yi magana da kai kwanan baya abu shi yake jawowa. Na kira ruwaya ya zo ya duba ya ce sai an sake. Ana canja wa'annan mota ka ta dawo aiki.
Wai dan Allah dan annabi Malam Musa, me kuka ɗau masu kuɗi ne? Kun ɗauka kuɗin nan kawai zuwa muke muna haƙowa ne a rami muna ɗebo su? Ba in mafa aikin muke na wahala kamar yadda kake tunanin kuna aikin wahala kafin mu samu wannan kuɗin. Bai kamata in na zo ne ina so a mun aiki a ringa janyo da wannan sai a janyo wannan, da ka kawo wannan sai a kawo wannan. Yanzu ka ce brain box, an zo an ce min gearbox, na zo shi yanzu abubuwan su da ke ga su nan dai, da wanne zan ji dan Allah? Yanzu Ahmad inda shi ya mun wannan gyaran, ina mai tabbatar maka da cewa wallahi wannan gyaran ya tsaya kenan.
Baya garejin nan yanzu bisa wani dalili daban, amma ba shine abin magana ba yanzu, tunda dai na gaya maka a yi ƙoƙari a ba da wannan kuɗin za a gyara.
Shikenan, na ji, a yi gyara a gama. Idan an gama gyara, duk abin da ya kama na bil a rubuta. Idan na zo tabbatar da mota ta yi daidai to zan biya.
To shikenan.
Amma fa idan na samu saɓanin haka zan ɗau mataki kowane iri akai. Wannan shine magana.
Ba damuwa, babu damuwa, za a gyara. A Munzali, to Allah duk yadda za a yi ka kwakwanto abubuwan nan, ni yanzu zan je in siyo mu sa mishi motar ta bar gareji, gwanda a rabu da su lafiya.
Ba bara haɗa wani.
Ka gane ko? Duk ku dinga koyon irin waɗannan abubuwan sai da haƙuri. Yawwa.
Abokina, wai kai ne? Na yi mamaki fa da na ga ofis ɗin nan a buɗe. Yaushe muka kai ka ne?
Ni dama kai nake jira ka fito mu tafi, za mu dan je dan nemo wani abin dan ci koya ne.
Allah gaya min me ke faruwa.
Wallahi ba abin da yake faruwa.
Anya kuwa?
Baka yadda ba kenan.
To shikenan.
Ba matsala, mu je.
Mu je.
A'a, tsaya mana Alhaji Bala, me ya faru?
Ai dama na gaya maka aiki da kai mun gabaki ɗaya bai yi ba. Gabaki ɗaya aikin da kai bai yi ba, kuma na gaya maka cewa dama zan ɗau mataki a kai. Wannan shine irin matakin da na ɗauka.
Yanzu Alhaji Bala, motar da aka kira ka cewa an gama gyara, ka zo ka hau motar nan ka je test ka dawo mota ta yi, shine yanzu za ka dawo min da hukuma.
Amma bayan na fita ai motar mutuwa ta yi. Kaga ya tabbatar cewa aiki na da aka yi bai yiwu ba kenan. Na lala kuɗi naira na guga wuri na miƙo muku an danne ni, ba zai yiwu ba.
Ta ina ka taɓa ganin an zo a ɗauki mutum kawai akan aikinsa? Kawai dan ya ma gyara bai yiwu ba. In gyara ne ina ganin a nan gurin aka gyara kuma a nan za.
You shut up!
Ko mu haɗa mu tafi da kai yanzu yanzu.
Ai gaskiya ne, ai. Gyara ka kawo wannan garejin, ba sata aka maka ba, kuma haka rashin adalci ne. Don haka ba inda za ka je da shi. Idan gyaran ne bai ma ba, ka dawo da motan a sake.
Kai har ni kake gaya rashin adalci? Ni kake gaya rashin adalci? Shi ne na kawo gyaran ba gaya mai rashin adalci da ya mun ta ɗauki kuɗi na bashi? Ni za ka gaya haka?
Da kake magana kuɗin naka nawa ne? Sai ka faɗa a biya ka, nawa ne kuɗin?
Kada ki tambaya nawa da ina faɗa biya za ka yi?
Zan biya.
To shikenan, mu da mu ai yan sulhu ne, idan za ka biya shikenan, ba wani abu ba ne.
Tambayi ubangidan naka da na bawa, shi ya san nawa na bashi.
25,000 ka kawo mana.
Kuɗi na naira 26,000 ne, ba 25,000 ba ne, 26,000 ne.
Ina zuwa.
Kuma ko sisi ba zan rage ba wallahi.
Zan ba da. Hello Ahmad. Kana ina? A'a, ga nan ka bari zan zo. Ku bani mintuna.
Kaga dakata. A'a, a'a. Ba shi kawai. Ba ka zo tafiya da ni saboda kuɗin ba, kuma ka san yanzu ba ni da shi.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To mu je.
Je je Allah.
A'a,
Je.
Ha.
a bar maganan. Kawo, ni na san yadda zan za a samu kuɗin, ku bani mintuna kalilan. Na nemi alfarma wannan.
Na baka minti 10 a kamun kuɗi na, in ba kuɗi na wallahi sai na tafi da kai. Haba Alhaji Musa. Na gaya maka na iya mutuncin da zan yi a wannan garejin. Gyara nan nake kawowa, amma ba zai yi in ringa fidda kuɗi na aljihuna ina bayarwa amma ba a san darajar kuɗin ba. Ba zai yiwu ba. Ai mu ba tsunta kuɗin muke a bola ba. Wahala nake in samu kuɗin.
Namijin duniya. Ashe Ahmad.
Assalamu alaikum.
Oga? Ah, Chairman.
Haba, haba Ahmad. Haba Ahmad.
Chairman, chairman.
Ahmad. Ya gari?
Assalamu alaikum. Lafiya kalau chairman.
Ya aiki?
Alhamdulillah chairman.
Ahmad, ni hankali na gaba kiɗe ba tashe ki ba. Saboda kaga dai ni na saba kai nake kawo gyara. Motoci na wallahi tallahi kaji na nutse maka yanzu haka duk suna nan a gida a faki wallahi kaga moto kaga da yawo nake ba mota. Saboda me? Saboda duk gyaran da na kai a garejin da na san ka a can ba a yi min. Duk sun lalata min motoci. Kaga an ce in sai Brimbos na siya. An ce in sai giya wannan mai sha'an giya na me na giya shi ma na ba da kuɗin an siya an saka, amma duk motocin nan sun ƙi yin daidai.
Eh.
Da ƙyar da makyarkyata fa da ƙyar da roƙo da magiya Munzali ya mun kwatancen cewa a nan area kuke na zo na nema.
Gaskiya ne.
Haba Ahmad, ai sai ka mun nemi ko da ba kana na wayata ba, ni ban da nan baka ne ai.
To, chairman. Eh, chairman abin ne wallahi sai a hankali, amma chairman a can ma za a iya gyara ma ai da ka bari ai ba wani matsala chairman.
A a a Ahmad, ni na saba aiki da kai, ina jin daɗin aiki da kai. In ka mun aiki ba cuta ba cutarwa, kuma aiki yana yiwuwa. Saboda haka aiki nake so irin naka da Allah. Za mu tafi do Allah, za ka je gida na ka ɗauko motoci na do Allah, ko kuma in kawo maka su do Allah.
Chairman ba na so in dinga ɗiban kwastomomin kawo in kawo su nan wajen, ba na jin daɗi wallahi.
A ni dai na gaya maka Ahmad, wallahi kai zaka min aikin nan. Dama can kai kake min. Kuma na gwada can ai na gani na san wahalar da na sha.
Ranka ya daɗe. Ahmad, tun da ya roƙi alfarma, kuma nan gareji na ne.
Oh to Allah sarki.
Kuma yawwa Ahmad a guri na yake.
Allah sarki eh.
To alhamdulillah, ka dinga
Mutumin kirki ne wallahi. In wallahi in yayi aiki zaka tabbatar da an maka aiki mai kyau, sahihin aiki yake wa mutum.
kawo gyara nan. Gaskiya ne.
Ba za ka taɓa, ba zai taɓa maka aiki ka je ka dawo ka ce bai ba.
To alhamdulillah.
Eh. Na gode.
Thank you very much.
Don Allah Ahmad ina jiran ka.
To, okay sir. Eh, ba damuwa
Eh, ko a zuwa ɗebo su a gida kuma in
Za
chairman, ba damuwa
ka ce in ma ban ganka ba ni zan kawo su.
a zo ma, za a zo.
chairman, eh, ba damuwa chairman, ba
Eh, na gode.
Za a zo.
damuwa chairman.
Madalla.
An gode, Allah ya saka.
A sauka lafiya chairman, sai na zo.
Madalla. Madalla.
Gaskiya mutumin ya ba mamaki wallahi.
Kaga har nan ya biyo ka?
Ai ni ba na son in dinga ɗebowa kwastomomin kawu ne in kawo su nan, wallahi ba na jin daɗi.
Gaskiya yana da kirki. To ya za a Ahmad, kwantar da hankalinka.
Da har na ɗan kwanta ina ɗan bacci kuma dai daga baya kawai sai na ji sallama ka.
Ikon Allah. Gaskiya ne. Ai ina fita ne kawai sai mun magana ya ce Ahmad a nan yake, na ce gaskiya a nan garejin ka.
Allah sarki. To oga bari zuwa anjima sai in yi ƙoƙari in je tunda na gaya masu.
To shikenan, ba damuwa.
Eh, bari in je in ɗan dudduba abubuwa na.
Okay, to ni ma tsayan duba wata mota na. Sannu ko?
Ina yini?
Na gajiya.
A wallahi.
Lafiya ga dawa yake nema?
Ahmad nake nema.
Ahmad?
Sannu.
Ba yau ba.
Dama na dafa abinci ne na kawo maka saboda na ga kuna bayan gari ba lalle ka samu abinci mai kyau ba.
An gaya miki yunwa nake ji?
Daga maka abin kirki kuma?
To bari in gaya miki, wallahi daga yau sai ki daina bibiya ta, ba na son irin cin mutuncin nan. Ya za ki dinga biyo ni har gareji? Jira ni ina zuwa.
Lafiya na ganka da ranar nan fatse-fatse.
Rakiya, al'amarin garejin nan ne ke so ya addabe ni. Abubuwa ne suke faruwa na yau daban na gobe daban. Masu kawo gyara su zo da zagi, waɗansu ma har 'yan sanda suke ɗaukowa
Subhanallah. Subhanallah.
saboda taɓarɓarewar abubuwa. Kuma gyara ne irin na motocin zamanin nan Ahmed shi kaɗai ya fi iyawa a garejin nan. Shi yasa tun da ya bar wajen nan wallahi har gabana faɗuwa yake in na kama hanya zan je garejin
Shi ya sanya malam tuntuna nake ta gaggaya maka magana nan, amma ka sa kafa ka shure abin da nake gaya maka. Yanzu ga irin ta nan.
nan.
To yanzu me ya mafita?
Ba za ki fahimta ba. Duk abin da na ce zan yi, kin san yaya.
Amma wai in mai da Ahmed gareji ba abin da na fi so kamar wannan. Amma ita ce damuwar. Kuma abu ne in Allah ya kaddara abu fa dole haka ne zai kasance. Kai ɗan adam baka isa ka canza shi.
Gaskiya ne haka ne.
To, to.
Allah ya kyauta.
Dai, amin, amin.
Allah ya yi mana malam.
To, amin.
Hanan, ke Hanan, me haka ne? Hanan!
Na gane ra'ayi riga ne.
To wai ki abincin man ba za ki ci ba ne?
Na gane ra'ayi riga ne.
To wai yarinyar nan so take ta kashe kanta ne?
Alhaji, barka da dawowa.
Ah, Salami, an wani lafiya?
Na can ka maka abincinka nan ne?
A ka ai yanzu na ƙoshi, ba zan ci abinci ba sai dai ko zuwa anjima.
To, Alhaji, akwai wata matsala fa. Tun da ka tafi aiki, Hajiya ta hau sama ta zauna.
Eh.
Bata sa komai a bakinta ba. Na yi abincin safe, na kai mata. Yana nan aji bata ci ba. Na yi na rana, na kai mata. Shi ma ina nan aji bata ci ba. Sai ta ce da ni tana sha'awar kunun gyaɗa. Na dama shi ɗazu da yamman da ɗumi-ɗumin shi na kai mata. Ta karɓa, ina fita. Ashe ajiyewa ta yi bata sha ba. To shine na ce to bari idan ka dawo sai in gaya maka. Ban sani ba ko wani abin ne yake damunta.
Okay. Kake dam. Ki je ki ci gaba da aikin ki, insha Allah za ta ci abinci yanzu.
To, a huta lafiya.
Kin ga da Allah, ni ba wai wani abu zan yi miki ba, ki zauna. Kin ji?
Ka ga malam, magana fa in dai da kai ne har abada ba zan yi shi ba.
Na ji ba za ki magana da ni ba, amma ba wai dama na zo ne mai magana ba, na zo ne in kawo miki abinci ki ci.
Abinci? Ai ba zan ci abinci a gidan nan ba. Ka ga abinci? Ba zan ci shi a gidan nan ba na ce maka. Da in ci abinci a gidan nan, gara yunwa ya kashe ni, ko kuma har ranar da zaka gaji ka sallame ni in bar gidan nan, amma ba zan ci abincin gidanka ba.
Hanan, idan kika ƙi cin abinci ba ke kaɗai kanki za ki cutar ba, za ki cutar da duk wani wanda yake cin gidan nan ne. Ki haƙuri da Allah ki ci abinci.
Na ce maka ba zan ci abincin ba.
Ba matsala, bari in ajiye miki shi, na san maybe zuwa anjima za ki nema.
Ra'ayi riga, ra'ayi riga ne. Ra'ayi riga, ra'ayi riga ne. Ra'ayi riga, ra'ayi
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hanan.
Riga ne, ra'ayi riga, ra'ayi riga ne.
Salame?
Wa alaikum salam. Eh, Alhaji barka da zuwa.
Madalla, sannu. Ina Hanan? Na shiga cikin ɗakin na ga duk bata nan, ban ganta ba.
Ta tafi unguwa ne.
Ta tafi unguwa? Ta fita kuma?
Ta kulle ɗakinta, ta saka ɗan mukullin ta jaka, ta tafi unguwa saboda kan mata ba daidai ba.
Ba daidai ba kuma, kamar ya ba daidai ba?
To, Alhaji, ka san kowa da irin halin shi da kuma irin fahimtar shi na rayuwa. Kuma abu ɗaya, bata san iya tsawon shekarun da muka yi tare ni da ku ba.
Tun yaushe ta fita?
Eh to, gaskiya ta fita tun wajen ƙarfe 10 na safe.
10? Lokacin da na fita ma ban daɗe fita ba ta fita? Wai mai ta ɗauki aure ne wani yarinya dan Allah dan Annabi?
Alhaji, sai dai a yi haƙuri, ka san yarinya ce. Sai kana danna zuciyarka, ka yi haƙuri.
Waye? Waye ne wai? Waye ne wai? Na ce waye ne ba? In na san da zuwa. San da zuwa ina.
Sakarya. Kullum a ce mutum shi ba zai hankali ba, ba zai natsu ba. Ana girma ana lalacewa.
San da zuwa ina. San da zuwa. Ashe dai ke ce, ya hanya?
Hanan, yanzu dan Allah dan Annabi Hanan, abin da kike yi daidai ne? Wato abin da kika faɗa shi kike aikatawa ko? Saboda Allah a ce tun da kika yi auren nan biki san wani hakki da ya rataya a wuyanki na mijinki ba. Babu abin da ya miki zafi da harkar mijinki ko ƴan uwansa ko wa'yansu nasa, babu ruwanki. Hanan, ina son fa ki sani wani baya auren matar wani. Kin gane ko? Saboda haka ina son ki ɗauka cewa wannan aure kin yi shi ne tsakani da Allah ba dan a rabu ba.
Inna ki haƙuri, na fa daina.
Kuma bari ki ji in gaya miki, mahaifinki malam ya ce in gaya miki wannan shine na ƙarshe. Daga yau duk ranar da kika ƙara ɗaukar ƙafa da sunan yaji kika bar gidan mijinki, wallahi ya ce babu shi babu ke. Kuma ni ma iya nasiha da zan yi miki kenan. Wai matsayan tambaye ki, kina zuwa kina gaida mahaifiyarsa kuwa?
Mahaifiyarsa kuma? Ai ni ban ma san mahaifiyarsa tana gidan nan ba.
To ta yaya za ki sani? Tunda baki so ki sani ba. Hanan, yanzu wannan daidai ne? To mahaifiyarsa tana nan wannan ɓangaren mai kallon nan da yarsa. Saboda haka ki rinka zuwa kullum kina gaishe su, kin ji na gaya miki. Idan ba haka ba kuwa ranki ne zai ɓaci, ni kin ga tafiya ta.
Haba ina, har za ki tafi?
To me zan zauna maki? Me zan zauna maki? In za ki zauna ki ba aure, ki zauna ki ba aure. Kin ji na gaya miki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Au. Sannu.
Sanda zuwa Hajiya.
Yawwa.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya kalau. Dama dan shigowa dai nace bari in leƙo mu dan gaisa, na ga tunda aka kawo ki ba mu gaisa ba.
Allah.
Ban ganki ba, shi yasa nace bari in shigo in gani.
Ni ma ina ta zuci zucin zan shiga ban samu shiga ba, amma insha Allahu zan shigo.
Ba komai ai.
Bismillah, ban ga gurin zama.
A ba komai, ba zama dama na zo ba, na zo ne dai in duba ki. Ai ba komai, Allah ya da za a shiga, za a zo a gaisa din ai. Ai za
To na gode Hajiya. A gaida gida.
Ra'ayi riga, ra'ayi riga, ra'ayi riga, ra'ayi riga.
Hanan ba ta nan?
Lafiya dai ku?
Lafiya ƙalau wallahi.
To ai na ga ban san ke ba ne ba, kin shigo kuma kina tambaya Hanan.
Allah sarki, ni yar uwarta ce.
Gashi kuma ba mai fita barantana, direban bayanan barantana a Amma barin baki kuɗin mashin ko?
A ba matsala, zan wuce ka. To shikenan ba.
Kya ɗan rage.
Wannan kayan kuma ina kika samo shi da wani sarƙa haka? Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Ah, ai yanzu ɗinki nake akai akai.